Wai wata ce ta yi sata a shekarun baya, amma yanzu ta tuba, wacce ta yi wa satar ba sa tare. Yanzu don Allah wai ya za ta yi ta biya ta wannan satar da ta yi?
To, Ibn Qudama, Allah ya masa rahama, a cikin Muktasar Minhajul Qasidin ya yi bayani dangane da yaya ake biyan hakki na wani. Daga ciki ya yi bayani akan duk wanda wato yake riƙe da hakkin wani kuma i nemi wani bai same shi ba, to ya yi mai sadaka ko ya yi sadaka da wannan kuɗi kawai. Baiwa Allah nan barauniya, Allah ya sa ta tuba, to ta je ta yi sadaka da wannan adadin kuɗi da ta sata, ta ce Allah kai masa ladan shi. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa Allah ya ƙara wa malam lafiya tare da ɗaukacin mutane baki ɗaya.
Amin.
Dan Allah a sa mijinta addu'a, ya yi tafiya ya sami accident ya buge wani yaro hatta yaron ya rasu. Wai Allah ya bashi ikon yin kafara.
Subhanallah. To, Allah ya tsare mijinki ya tsare mu gaba ɗaya, don dukkan muna hawa ƙarafuna muna tuƙa motoci. Ya Ubangiji ka ba mu kariya, ya Ubangiji ka tsare mu. Mijinki kuma Allah ya bashi ikon sauke nauyin da yake kansa na azumin kafara, kuma ki matse shi. Lalle kada ya bari mutuwa ta riske shi ya kashe wani, to ya je wannan azumin. Ana samun mutane su zo su yi sakaci su ƙi su rama wannan azumi, da haka mijinki ya je wannan kafara, wallahu alam.
Mai tambaya ta gaba ta ce ta yi planning, to wani lokacin sai ta yi wata 4 ko 3 ba ta yi period ba, kuma idan ta tashi sai ta ga wani abu baƙi wani lokacin ya zo sai ya ɗauke, kuma idan ta saka auduga sai ta gan shi kaɗan, amma da yake ta ga ba jini ba ne kawai sai ta ci gaba da sallah. Shine take tambaya ya matsayin ibadarta.
Idan kin ga ba jini ba ne, kin tabbatar ba jini ba ne, babu komai a kanki, datti ne kawai ke fitowa daga mahaifa, ko sababin wannan allura da magani da ke sha yake furza wani datti, wannan ba zai cutar ba. Amma ki sani jinin haila shi ma fa baƙi ne, yana kuma kusanci da baƙi. Da haka idan har ya dace da jini ne na haila kuma ya zo miki a watannin da kika saba kina yi, to yana da hukuncin jinin haila. Amma in kin ce ba jini ba ne, tunda ke ne yake fita a jikin kin, ke da kanki hukunci kin ce ba jini ba ne, to babu komai a kanki, sai ki ci gaba da ibadanki da mu'amaloli gaba ɗaya, wallahu alam.
Wannan ɗalibai ne suka rubuto tambaya wai menene hukuncin karɓar student loan ɗin da gwamnatin tarayya ta fara bayarwa a musulunci?
Student loan shine wani bashi ne da gwamnatin tarayya take ba wa ɗalibi ya gama, ya yi karatu ya gama, ana biya masa, sai in ya gama karatunsa da alkawarin zai zo ya yi aiki wa gwamnati a cire wannan kuɗi. Ana yi a ƙasashe da yawa da dama, kuma nan ɗin ma an ce an fara yi. To muna da ƙa'ida dai a shari'ar musulunci, duk bashin da za a baka in akwai ruwa a cikin haram ne karɓa. Da haka ɗalibai su jiya, duk bashi idan akwai ruwa,
Interest.
akwai interest a ciki, to haram ne. Idan babu interest, gwamnati bata ɗora wani kuɗin ruwa ba, ya halatta a je a karɓa. Eh, ba laifi, wallahu alam.
Mai tambaya ta gaba ya ce shi ne kwanaki ya tambaya game da ɗaliban ilimi, ya ce na Madina, ya ji amsar da malam ya ba da, har yake cewa amma dai malam ya ƙara jan hankalinsu saboda wasu ta intanet ma wai suke haɗuwa da matan har su saba da su, sai su nemi su haɗu da su dai ta bayanai sosai. Ya ce dai don Allah malam ya ƙara jan hankali a kansu.
Ba sai ɗaliban wannan makaranta ba, babu wani amfani a ƙayyade sunan wata makaranta, don waɗannan ɗaliban suna cikin mafiya alheri kuma suna cikin mafiya kusanci da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda suna garin da annabi yake kuma ana kyauta musu zato. Kai dai kana ba da labari ne kawai akan abin da ka gani, kuma ni ina ganin dan mutum ɗaya ya yi wani abu, mutum ɗaya biyu ya yi, to bai kamata a faɗi wani suna na wata makaranta ko ɗaliban makaranta kaza ba. Wannan ina ganin akwai ɓata suna a ciki, kuma akwai wuce gona da iri a ciki. Haka ina maka nasiha ka daina yaɗa wannan maganar, ba ta da amfani.
In wani abokinka ɗaya biyu ya yi a ciki an samu kuskure, dama ko ina ma ana iya samun mutumin da yake ba na daidai ba da sauransu. Amma yawan maimaita sunan makarantar da cewa ga abin da aka yi, tunda ka yi tambaya wancan karo an baka amsa an yi bayani, to ina ga wancan bayanin ya wadatar. Ba wani ɗalibin da yake karatu a nan gurin bai san cewa irin waɗannan abubuwan ba daidai ba ne. Kuma ni na tabbatar mafi rinjaye ba sa wannan abun. Na tabbatar da wannan. Mafi rinjaye ba sa yi. To abin da ko mafi rinjaye ba sa yin sa, to kaga ai ba abin a zo a faɗe shi ba ne ba. Illa iyaka kawai laifi ne an yi aikata, kamar yadda a ko ina ma ana yi. Akwai ɗalibai a America, akwai a Ingila, akwai a Dubai, akwai a China, akwai a Malaysia, akwai a ƙasashe da yawa. Kuma kowa dai da irin abubuwan da yake yi, da wanda yake wuce gona da iri, da wanda yake kan daidai. Da haka muna daɗa jan hankali a ko ina ɗalibai suke a ko ina, su yi ƙoƙari su kiyaye, musamman waɗanda suke karatu a ƙasa mai tsarki, sai su yi ƙoƙari su kiyaye mutuncin, saboda a su ɗin nauyinsu yana da yawa ƙwarai da gaske, kuma su ne ake sa tsammanin za su zamanto jagorori kuma malaman al'umma bayan sun dawo. Amma dai na tabbatar ba wani abu ne mai yawa da yake faruwa ba, wataƙila mutum ɗaya biyu ne ya yi yake da dalili a kai, kuma babu wani abin da za a iya yi illa a yi nasiha ɗin. Kuma na tabbatar sani sai dai musu addu'a Allah shirya da su, Allah gane da mu.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa idan mutum yana bin wani kuɗi yana raye bai ce ya yafe masa ba, sai da mutumin ya rasu sannan ya ce ya yafe, yafiyar ta yi ko ba ta yi ba?
To asali
Amma ya wuce rabin dala.
wanda yake mallakar abu yana da daman ya yafe ko ya yi ragi.
Ya wuce rabi? Yanzu nan Ba ga shi nan 1.50 ba.
Shine abin da malamai suke cewa abunan qadiyatu da' wa ta'ajjal.
Eh, a ƙwara
Kamar yanzu misalin kana bin mutum naira 100,000,
biyu wannan ɗigo ɗigo 10. Aha.
kun yi da shi a ƙarshen shekara zai baka naira 100,000 ka, sai ka ce wane kuɗina ne kawai na fasa, ba ni 50,000 yanzu na yafe maka sauran.
Shi nan dai ƙwaya ɗaya da rabi. Eh? Wannan abun ya
Aka bashi dala 4.
Ba wa ta'ajjal misali.
Sardauna
Wannan malamai sun yi saɓani akan kes ɗin da wa ta'ajjal.
Tara dala 2 da
Wasu sun ce haram ne saboda akwai hila kamar alamar riba ko haka da sauransu.
Lokacin ma da bashi kuɗin.
Wasu kuma suka ce a ai hakkinsa ne, tunda ya saryar da hakkinsa ne, ya ce
Tafiya. To ƙarshe
Kuma ana da
a bashi wani kaso yanzu sauran ya yafe, to ba laifi.
Catizen ne mana.
A ba shi ba.
Ɗaya kenan.
Ne aka
Abu na biyu shine a ni a fahimta ta wannan kuɗi da yake bin wannan mamaci daman kuɗinsa ne, hakkinsa ne.
Hamster. Nan biyu garan.
So shin akwai lokacin da za a zo a ce mutum ya saryar da hakkinsa a ce hakkin bai saryu ba?
Ka ɗauka.
Ka gane? Wannan abun nasa ne, kuɗinsa ne. Da haka da ya zo ta'aziyya ya ji wani ya mutu, kuma ya kamata a ce an biya shi, sai ya ce ya yafe.
Amma ce zai soya mai. Bari in duba.
A zo kuma a ce hakkinsa ne kuma a ce ya saryar bai saryu ba. To a fatawata ni a nan a iya fahimta na ɗan abin da na karanta, babu laifi mutum yana bin wani kuɗi kuma daga baya ya ce ya yafe ya bar kuɗin nan, babu laifi ya yafu, ko yana raye ko yana mace. Amma za mu ƙara yin bincike, wala Allah ko akwai wani ƙauli ko wata magana ta malamai da suka halatta ko suka haramta mutum ya yafe wa mamaci kuɗin da yake binsa ko hakkin da yake binsa. Ina fata ana fahimta. Don na san cewa a nassoshi a shari'a an ce idan mutum ya mutu ana zuwa a bi waɗanda suke binsa bashi, wanda ya yafe an gama, wanda bai yafe ba a biya shi. Malamai suna faɗan haka. Da haka in an yafe ya yafu. Wallahu alam, Allah gane da mu.
Amin. Mai tambaya ta gaba yake cewa idan kai wa mutum laifi ka nemi yafiyarsa amma baka faɗa masa laifin ba, yafiyar ita ma ta yi ko dole sai an faɗi laifin da aka yi wa mutum?
Ba dole ba ne sai an faɗi laifi. Kawai ka masa laifi, tunda dai sunan wannan abun laifi. Ka ce ka masa laifi kuma ka masa bayani cewa ka yi mai laifi amma ba ka yi tafsil ba, sai ya ce eh ya yafe, shikenan ya yafu, shikenan ya yafu. Wallahu alam.
Wannan tambaya an ƙara rubuto ta, ban sani ba ko Malam ya samu ya yi bincike wai akan metaphors da ake yi na dala. Shin yana da kyau mutum ya yi koko?
Wannan abubuwa na zamani ba na son yawan yin magana a kansu, Ban karanta su ba, bincike su ba, kuma kai ne na ce maka ka tuna mini. Eh, to yanzu ma dai sai ka ja mata layi a daɗa tuna mun. Ina jin ana faɗa amma ba da cikakken ilimi a kai.
Haka ne.
So a daɗa bi na bashi, in na yi bincike na gane zan ba da fatawa a kai in na sani, in ban sani ba zan tambayi malamai na in ji su yi min bayani mai halacci ko haramci a kai, wallahu alam.
Insha Allah. Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce Malam ya yi bayani akan wuridin Suratul Baqara da mutum zai ke yi kullum masu matsaloli, shine take tambaya mutum zai iya yin rabin surar irin yanzu an jima ya ƙarasa, ko kuma idan ya fara daga farko dole sai ya je ƙarshe, wato lokaci ɗaya?
A'a, zai iya yi ya fara ya ƙarasa, ya fara ya ƙarasa, ai babu takurawa. Abin da ake nufi dai kawai ake buƙata a karanta ita surar, amma ba laifi za a iya yi a raba ta biyu, a raba ta uku, duk yadda aka yi a yinin dai ya zama an karanta. Na'am.
Mai tambaya ta gaba ya ce don Allah a taimaka da addu'ar da mutum zai yi Allah ya yafe masa sannan ya daina aikata wani zunubi da yake aikata. Sai ce misali mutum ya kasance yana aikata abu mara kyau, idan ya gama sai ya tuba ya yi da na sani, yana jin ba daɗi, ya yi istighfari, amma kuma bayan lokaci kaɗan sai ya koma yana aikata wannan abu.
To babban dai abin da Allah annabi ya ba mu na istighfari da Allah zai yafe mutum shine sayyidul istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Wannan shine sayyidul istighfari. Duk wani zunubi da kake da shi a wajen Allah, annabi ya ce idan ka karanta shi a yini sallallahu alaihi wasallam ka mutu a wannan yinin dan aljanna ne. In ka karanta wannan addu'ar a yammaci ka mutu a wannan yammaci kai dan aljanna ne. Da haka ba wani istighfari da yafi wannan girma wanda mutum zai yi shi Allah ya rinka yafe masa. Da haka a riƙe wannan wuridi na Allahumma anta rabbi ko astaghfirullah alazim la ilaha illa huwal hayyul qayyum, astaghfirullah alazim la ilaha illa huwal hayyul qayyum, wannan ma istighfari, ko astaghfirullah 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 astaghfirullah, wannan ma duka istighfari mutum ya yawaita yi. Kuma shi istighfari yana ba mutum kwanciyar hankali, istighfari yana ƙara mutum yawan arziki, istighfari yana ƙara mutum yawan 'ya'ya, istighfari yana ƙara mutum kusanci da Allah, istighfari yana ƙara mutum ɗaukaka, istighfari yana sa Allah ya so mutum. Istighfari babban abin da zai maka shine ya sa ka samu shiga gidan aljanna. Kuma duk wanda yake da larura ko ta matsala a rayuwarsa ya yawaita istighfari sai Allah ya taimake shi. Idan mutane suka sa ka a gaba ka yawaita istighfari. Idan hakkokin mutane yawa a kanka kai ta istighfari ka ce Allah ya baka mafita. Allah zai baka mafita. Ba za ka yi mutuwa ta bakin ciki da tashi hankali da damuwa ba. To amma istighfari yana da wahala, ba kowa yake iya yin shi ba. Da haka a tuba, a riƙe istighfarin nan, a ta maimaitawa, ana ta bugawa, Allah zai. Sannan shi zunubi mutum yayi ya koma ya tuba, yayi ya koma ya tuba. Akwai wanda mutane suke wasa. Mutum ya san wannan abun laifi ne, an gaya masa, an yi mai wa'azi, ya ji, son zuciya sai sa gobe ya daɗa komawa, sai ya daɗa tuba. Son zuciya ya sa gobe ya daɗa komawa. Wannan kana wasa ne, almustahzi'u bi rabbi kenan, kana wasa da Ubangijinka. Amma ana so mutum ya tuba da isgilanci da Allah, ka tuba ka nemi afuwar Allah, ka ce kada Allah ya jarabe ka da wannan. Yanzu kana zina ka tuba, to kuma baka rabu da abokananka masu zina ba, kuma ka ce ka tuba, kuma baka daina alaka da 'yan matan da kake lalata da su ba, duk wayarka a cike take da su. Ƙarya kake, ba tuban gaskiya kai ba, wasa kake yi. Da haka ina jiya maka tsoro ya kai dan uwana, kada ya zama zunubin ya riƙe ka, wata rana sai ka tuba ka koma ka zo ka mutu, ka mutu kana aikata wannan laifi, kaga an samu su'ul khatima, wanda Imam Ahmad Allah masa rahama yake cewa na'udhu billahi min su'il khatima. Allah kiyaye mu.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa tana zaune da mijinta tsawon shekara 20 kenan. Ta ce akwai wata azurfa da ake sa wa yara irin ta ɗin nan. Ta ce lokacin da suka haifi yaransu sai ya dage sai an sa musu, amma daga baya aka cire. To yanzu zoben ya ɓata, shi kuma ya dage sai ta nemo zoben. Ya ce mamarsa ce ta bashi tun yana ƙarami. Ita kuma gaskiya bata san inda wannan zoben yake ba, ya daɗe da ɓata. Shi kuma ya hau faɗa yana ce mata wai ko gidan boka ma ta kai wannan zoben ne. Ita a magana ta mata zafi, shine take tambaya wai shin za ta iya zuwa ta siyo irin wannan zoben ta bashi saboda a zauna lafiya? Ta yi daidai in ta yi haka?
Ya halatta ta siyo wani zoben ta bashi, tunda ya makale ya ce sai an bashi zobensa, kuma ba sai ta masa bayani cewa ba wancan ɗin ba ne, ta bashi kawai.
A dama ai ba zai yadda ba.
Ya halatta. Abu na biyu, ya kamata iyaye ku sani duk wannan makale-makale da kuke wa 'ya'ya, azurfa da wani awarwaro da wani tagulla da wani duk bai da asali a addini.
Tagulla.
Ba abin da aka ce wai yaro jariri ko yana ƙarami ko a ɗaura masa ko a kunne da sunan ɗan kunne ko a ɗaura masa ko a waye da sauransu. Bai da asali, bai da tushe. Gargajiya ce kurin. Kuma yawanci ke baiwar Allah da ke ga mijinki ya makale wannan, suna da wani belief ne. Akwai wani imaninsa ne a rataye a jikin azurfar. Dan mahaifiyarka ta baka azurfa, ita mahaifiyarka ai ba annabiya ba ce. Ba abin da mahaifiyarka za ta baka sama da musulunci da tauhidi da kalmar la ilaha illallah. Dan me za ka takura wa matarka akan wani tagulla ta bata, wata azurfa ta bata? Dan me? Wannan batanta ma alheri ne a gare ki, gare shi, saboda wala Allah zai zo yana shirka da wannan azurfar. Da za ma ki iya daurewa ki murje ki rabu da shi ki ce ta bata din, ya gama faɗace faɗacen da zai yi, shi ya fi miki alheri ma akan ki je ki siyo wani ki ɗauka ki bashi kuma ya zo ya ta shirka wa 'ya'yanki.
Ko ya gane ba. Ya gane ba waccan ba ce.
Ko ya zo ya gane ma ba wancan ɗin ba ne ba. To kuma yanzu gwanda ma a yanzu ɗin ya ta faɗan in yayi ya gama a dai ci gaba da zama. Amma yanzu in kin siyo ki sani cewa akan 'ya'yanki za a ɗaurawa. Na gaya muku ɗaure-ɗaure da rataye-rataye da ake wa yaran nan bai da asali a addini. Gargajiya ce kurin. Kuma ku mata yanzu da kuke karatu kuke sauraron malamai, ku daina bari ana ɗaura wa 'ya'yanku wani ɗaure-ɗaure da maƙale-maƙale, wani azurfa, wani tagulla, farar azurfa a sa wa yaro a wuya, maganin bakin duniya, maganin farin jini, maganin ƙonewa, maganin kaza, duk bai da asali. Ya kamata a kiyaye. Da haka shawara, inda za ki daure ki ƙi ki kawo wannan abun da ya fi. Na farko kenan. Me yasa muka ce kar ki kawo? Saboda kar ki taimake shi wajen aikata shirka. Dan in kin kawo masa zai je shirka ne da 'ya'yanki. Wannan janibin muka duba muka ce kar ki kawo. Ki nemi afuwarsa, kayansa ne kin jefar masa. Idan ya dage sai an kawo, ki siyo wani ki kai masa. Duk duniya idan mutum ya baka abu ka ɓatar masa, ka kawo masa wani zai karɓa ai. Ina fata ana fahimta. Amma in ya kawo kar ki bari ya sa 'ya'yanki. Ko ya sa 'ya'yanki ki tsinke shi, ki jefa masa ƙarƙashin gadonsa. In yayi magana ki ce ga kayan ka can. Allah ya gane da mu.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa idan Allah kiran sallah na farko shi ma yana cikin ƙarshen dare ko kuma baya ciki?
To ai ladanin naku ban san ƙarfe nawa yake ba.
Daidai lokacin
Ladanin naku hajiya ban san ƙarfe nawa yake kira ba. Ladanin naku da na san ƙarfe nawa yake kira da shine zan faɗa.
Ƙarshen daren ko?
Yawwa, a ƙarshen daren kiran sallan farkon sai ki faɗa ki ce ƙarfe kaza yake. Allah ya gane da mu.
Allah
Galiban dai yawanci kiran sallan farko ladanai suna yi a lokacin alfijir bai keto ba.
bai keto ba.
Kenan kiran sallan farko da ake a masallatai majority mafi rinjaye ban san ƙarfe nawa naki yake yi ba. To yana cikin ƙarshen dare, zaki iya shafa'i da wuturi, zaki iya yin sahur a ciki. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mijinta ne wannan take cewa suka samu saɓani sai ya ce wai ya haƙura. Ta ce masa wai nawa ka yi? Sai ya ce ɗaya, amma bai ce mata saki ba. Ya ce dai ya haƙura, ta ce nawa ka yi wai sai ya ce ɗaya. To shine take tambaya ya aurensu.
Ba saki ba ne wannan. Barazana ce kawai ta maza matsorata. Yawwa, zai ce wani ya haƙura, ya fito fili in ya isa sakin yake so ya yi. Ya buɗe baki ƙarara ya faɗa ya ce ya sake ki, ya sha mamaki. Yanzu yanzu ki haɗa kayanki ki tafi gida. Da haka wannan ba saki ba ne, ki je ma gobe ki yi abincin ki lafiyayye, ki kwalliya da wankan ki. In kin ga dama ma ki zo gaban su ki masa guda ki wuce ki tafiya ki. Auren ki yana nan ba abin da ya faru. Ke ɗin ma da yake matsoraciyar ne ai cewa kika yi nawa ka yi. Ba ki faɗi abin ƙarara ba. Kuna dai abubuwan ku dai kawai na raha da zumunci, amma wannan ba saki ba ne. Ki je ki ci gaba da auren ki kuma ki daina zuwa ki tambaya ki ce me aka yi, ba ruwanki kawai ba saki ba ne ki. Inda ya sake ki ai da ya sallame ki da ya gaya miki. Wallahu alam.
Mai tambaya ta gaba take cewa mijinta ne ya ƙara aure shekara ɗaya kenan, amma har yanzu bai raba musu Kwana ba.
La ilaha illa. Me kace?
Eh, bai raba kwana ba, shekara ɗaya kenan da ƙara auren, amma bari ka ji abin da ta faɗa. Ta ce kullum a gidanta yake ita. Sai dai ya je ya ganta ya yi a gidan wancan. Sai ta mishi magana, sai ya ce wai akan rabon kwanan, sai ya ce wai ai ta ƙi ta dawo wani flat ɗin da yake bayan gidansa.
Ita amaryar?
Amaryar. Wai da yake ciki. Shi kuma a kamfani yake aiki kusa da gidansa, sai wajen 12n dare yake dawowa, sannan yake dawowa. To wai ya ce ta dawo, ta ƙi dawowa, shi kuma to shine baya rabon kwanan da ita.
To, na farko dai
Ita waccan tana gidanta ne, ta ƙi ta dawo.
Na gane. Na farko dai, shi namiji idan ya aure ya kamata ya zama yana da adalci. Kafin ya auri matar ya kamata ya gaya mata cewa idan na aure ki zan ajiye ki a wuri kaza ne. Qur'ani ya ce askinuhunna min haythu sakantum min wujudikum, ku zaunar da matanku inda kuka zauna abin da Allah ya hore muku. Don haka sai ya gaya mata ga abin da Allah ya hore min, ga inda nake so zan ajiye ki. Ya kamata ya sanar da ita. Alamun tambayar yana nuna cewa ba su yi wata yarjejeniya da shi ba, wala Allah kafin a yi auren. Don haka bayan ya yi auren ya ba ta unexpected ne, ya sa ta ta dawo wani wuri ba tsammani. Ita kuma da yake watakila 'yar zamani ce, ta ƙi ta yadda ta dawo wurin. Ka fahimce ni? To amma abin da mata ya kamata su gane, namiji ne a shari'a yake da ƙarfin da zai iya cewa ga inda mace za ta zauna. Mata, ina maimaita muku, namiji ne yake da iko ya ce ga inda nake so ki zauna. Ba ita mace ce za ta dictating, ba ita mace ce za ta ayyana, ba ita mace ce za ta faɗi ta ce dole sai wuri kaza za ta zauna ba. Sai dai in kafin a ɗaura aure ta kafa mai sharaɗi cewa za ka aure ni amma ba zan zauna a gari kaza ba, za ka aure ni ba zan zauna a wuri kaza ba, ka yadda? Ya ce ya yadda. To wannan kuma almuslimuna ala shurutihim, musulmi suna kan sharuɗansu. Don haka a nan gurin an samu matsala guda biyu. Shi mijin ya yi kuskure, la'alla kafin ya aure ta bai gaya mata sharaɗin ga inda zai ajiye ta ba. Abu na biyu, ita kuma ya ba ta umarni ta ƙi ta bi. To a nan gurin mijin ya fi ta gaskiya ta yanda ya ce ga inda yake so ta zauna, ita kuma ta ƙi ta zo wurin. Sai dai ba mu sani ba, can ɗin da amaryan take zaune gidanta ne ko gidan mijin, ba mu sani ba, ba ta faɗa ba ita mai tambayan. To amma alamu yana nuna kamar gidanta ne.
Zaman kanta ne, gidanta ne kawai. Gidan kanta ne.
To wataƙila ita aniyanta in ya aure ta zai zo mata gidanta ne, shi kuma ya ƙi zuwa. To an samu kuskure, dole manya su shiga. Kuma wannan akwai zalunci a ciki. A shekara guda da ɗaura aure bai tare ba, wannan ba daidai ba ne.
Ko sau ɗaya.
To kuma ba a sani ba ko yana zuwa mata da rana.
Yana zuwa da rana.
To wala Allah ko kuma sun daidaita ne tsakaninsu cewa ka zo da rana, ni ba zan je can in kwana ba.
Yana yi ne.
Idan ta yadda ita matar, to wannan bai zama ba rabon kwana ba ne, ya ba ta hakkinta da rana kenan. Da haka ke kuma kar ki saka ido, kar ki zo kina bincike, kina kwakule kwakule har da rubuto mana fatawa akan abin da bai shafe ki ba, ko ba ka ba ne.
Uwar gida.
Amma muna kyauta masa zato watakila tsoron Allah ne da ita wannan uwar gidan.
Gaskiya, gaskiya ba ta son mijinta
Tana ganin cewa ya ɗauko hakkin wata mata ya kawo mata.
ya kawo mata.
Bari mu ɗauki fatawar a matsayin haka ne. Da haka tunda yana zuwa mata da rana, watakila ita ta yadda a haka, ita ta aminta, to ba ruwanki, ki ci gaba da zama da mijinki a haka. Amma lallai mace idan miji ya kira ta ya ce ga inda za ta zauna, to dole ta mai da'a, sai dai in akwai cutarwa ko akwai zalunci ko akwai karya alkawari, to wannan kuma sai a koma ga iyaye, in abu ya fi ƙarfinsu a tafi wurin alkali, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa tana jin malamai suna faɗin a yawaita salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam a daren Juma'a da ranar Juma'a. Wai dan Allah tana so a faɗa mata yadda ake yin salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To na farko dai wannan umarnin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama cewa a rinka yi wa annabi salati daren juma'a da ranar juma'a, wanda kuma duk yanda ba ni sunan shi, wanda duk an yi masa, Allah ya masa arziki da yawan yi wa annabi salati, to yana kusa da manzon Allah a ranar tashi alkiyama a gidan aljanna. Allah haɗa mu da annabi.
Amin.
Allah haɗa mu da shi.
Amin.
Yanda ake salatin annabi kala kala ne da yawa. Allah ya saka Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya kawo sifofin salatin annabi da yawa.
A cikin sifar salatin Nabi sallallahu alaihi wasallama. Amma dai babban salati wanda aka fi so a yi shine salatin Ibrahimiyya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan zaki haddace, wannan zaki riƙe. Idan baki iya ba, akwai littafi Hisnul Muslim, ki je ki neme shi, a cikinsa akwai salatin Annabi kala kala, sai ki je ki ta yi. Kuma Annabi yi masa salati yana da falala ƙwarai da yawa, kuma alheri ne ƙwarai. Bai kamata ma musulmi ya yi salloli biyar ɗin nan bai wa Annabi salati ba, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa tana cikin jarabawa ta rayuwa, ta yi shekaru 6 da aure, tana da yara uku, amma ta ce mijinta yana da kyakkyawar mu'amala da mutane, da su da iyalanta da iyalansa, yana kyautata musu, amma dai yana da matsaloli kamar haka. Ta ce na farko, mutum ne baya son yin sallar jam'i, baya zuwa sallar asuba sai sanda ya tashi yake yi, ko da ku zai kai ƙarfe 9. Ta ce na biyu, ba zai taɓa karatun Alƙur'ani, ɗaukan Ƙur'ani ya karanta ba, sai dai kawai karatun sallah. Sannan ta ce na uku, yana harka da malaman duba, komai zai yi sai ya ce sai an mishi istikara, zuwa wajen masu aiki da aljanun nan dai. In ta yi magana sai ya ce ai ba mugun abu yake yi ba, maganin tsarin jikin shi ne yake nema. Sannan na huɗu, ta ce yana harka da mata, ƙananan yara, har hotel yake zuwa da mata a motar shi. Za ka ga sun yi hoto shi da mata. Idan kai a takin ɗin shi sai ya ce wai ya rantse da Allah shi baya zina da mata, sai dai yana ɗan yin wai taɓe-taɓe, ai wai matan ne kuma suke bin shi.
To Allah ya sauwaƙe. Wannan kam a iya bayanin da kika yi, ai mijinki ba mutumin kirki ba ne. Duk sifofin banza kin tara masa gaba ɗaya. Sai dai aiki ya same ki, sai ki je ki dage da addu'a, Allah shirya da shi, Allah ya gane da shi. Duk mutumin da yake da waɗannan sifofi da kika lissafa, kika yi bayani, to gaskiya wannan na farko yana buƙata a zauna da shi a masa nasiha, a ɗora shi akan hanya ta daidai. Wai mutumin da yake neman, ya ce wai yana yi ne don kare jikinsa ko kare me? To ai ya gayyato da kansa hanyar da Allah zai mai azaba yi. Na farko dai baya son yin sallah. Wanda baya sallah fa dole sai ya shiga wuta. Ki gaya wa mai gidanki, wallahi idan ya kuskure ya mutu baya sallah, alkawari ne sai Allah ya ƙona shi. To mutumin da baya son yin sallah, akwai wani maganar wai
Asuba ce wai baya yi a jam'i sai 9
A'a, abu biyu ta faɗa: baya son yin sallah a jam'i, ya shi ma laifi ne ai, da kuma baya fita sallah asuba sai ƙarfe 9 yake yi.
a jam'i.
Ai haram ne mutum musulmi yana kallon lokacin sallah ya bari ta wuce masa. Idan yau sau ɗaya sau biyu ne ya yi wannan ba laifi, kowa yana iya samun sa, yana iya latti, yana iya makara, amma ya zama ɗabi'arsa ne. Mijinki yana cikin mushkila, ba ƙaramar mushkila ba, sai ki dage masa da addu'a, Allah Ubangiji ya yi masa. Ki ci gaba da yi masa nasiha, kar ki gaji da yi masa nasiha, dan irin waɗannan mutane suna buƙatar su samu mutanen kirki su kusance su gaskiya. Allah ganar da mu.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba yake cewa ko take cewa tana so a bata shawara, ta kasance tana aikata masturbation, abin ya dame ta, kuma ta ce tana da yawan ibada, tana jin tsoro kada Allah ya fushi da ita. Don Allah a bata shawara, tana cikin damuwa, mace ce kamar yadda ta faɗa.
To menene masturbation?
Istimna'i.
To idan an faɗi kalmomi na turanci su rinka fassarawa, saboda akwai waɗanda suna sauraron mu ba sa ji.
Eh,
Menene istimna'i? Shine amfani da hannu, mutum ya amfani da hannunsa wajen biyan buƙatarsa.
mace ce.
Na farko dai Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani mai girma, walladhina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin. Sai Allah ya ce faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul aduna. Daga cikin ayoyin da malamai suke haranta masturbation, wato mutum ya auri hannunsa, mutum ya rinka zina da hannunsa, ya rinka wasa da hannunsa yana biyan buƙata. Allah ya faɗi bayan Allah su ne masu kiyaye farjojinsu.
Ba sa amfani da su sai ga matansu ko abin da damar sa mallaka. Wanda ya tsallake wannan abin da Allah yi bayani, hanyar da Allah ya halatta mutum ya biya wa kansa buƙata ta sha'awa, ya tsallake wannan, to ya zama mai ƙetare iyaka, azzalimi. Da haka wannan aikin yana haramta ne da wannan aya da malamai suke bayani. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya musu rahama. Akwai wani babban malami da ake ce da shi Anwar Hamadi. Na ga wani rubutu da ya mai kyau akan harkar masturbation ɗin nan, auren hannu, da mutum ya rinka neman hannunsa, yana mu'amala da hannunsa, yana biya masa buƙata, ko mace ko namiji. Ya ce na farko daga cikin illarsa dai, in namiji ne, yana raunana namiji. Ko ya yi aure ba zai iya biya wa matarsa buƙata ba, zai zama a mace, gashi tiris a ginin jiki, amma ya kashe kansa iya tsaye. Yana sa namiji ya mutu, ba mutuwa ta shiga kabari ba, mazakutarsa ta mutu. Abu na biyu, yana hana haihuwa. Akwai da'af na tanasuli, ‘ya'yan ƙwaiƙwaye da zai rinka samu a algudadu tanasuliya ake cewa, to yana mutuwa. Akwai wani sinadari na haihuwa da Allah yake ba wa kowane ɗa namiji, da shi ne yake samu nasa ya haɗu da na matarsa a ta tara ‘ya'ya ana haihuwa. To wannan mutum zai zama bai da wannan kwata-kwata da sauransu. Sannan kuma ana samun wato sur'atul inzal, nan da nan idan yana alaƙa da mace, yanzu yanzu yana farawa zai inzali, ya fitar da mani ba tare da ya samu biyan buƙata ko ta samu biyan buƙata ba. Duk wannan yana jawowa. Ga kuma ciwon azzakari, yana samar da ciwon gaba da ciwon azzakari. Da haka wannan abun laifi ne, kuskure ne, ba daidai ba ne, haramun ne. A yi ƙoƙari a kiyaye, ko namiji ko mace su daina, bai da kyau. Wallahu alam.
Wata addu'a?
Addu'a da mutum zai shine ya daina yi, ya roki Allah, Allah ya yi masa.
Ko aure.
Yawwa, ko kuma mutum ya aure idan bai da aure, ko ba ta da aure, ko bai da aure, a yi aure. Eh, Allah ya yi.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba yake cewa yana da budurwa, amma wai Kirista ce, ya lura da hankalinta gaskiya, ko da yake Kirista ce tana da kamun kai da nutsuwa, akwai laifi wai idan ya musuluntar da ita suka yi aure?
Babu laifi. Maganar da mutane suke ta faɗa wai cewa wai kar ka musuluntar da mutum ka aure shi. Me yasa? Me yasa ba za ka musuluntar da shi ka aure shi ba? Ka yi jihadi, ka musuluntar da shi kuma ka aure shi. Haka wani kwanaki yake tambaya na, wai wani abokinsu, wai wata yarinya ta ce ita ba za ta aure shi ba, ita ba zai aure ta ba sai ta musulunta ya aure, ba za ta musulunta ba sai ya ce zai aure ta.
Allah sarki.
Kawai wai sai abokan suka ce ka rabu da ita, ko ta musulunta bai ba, ba don Allah ta musulunta ba, don ka aure ta ne. Ka ji shirme. Ai zahiri ne, ba zan musulunta ba sai ka ce za ka aure ni. Saboda idan na musulunta baka aure ni ba, za a kashe ni a gida. In na musulunta baka aure ni ba, ba da wurin zama. In na musulunta akwai consequences da yawa da za ta iya gamuwa da shi, da damuwowi da yawa. Da haka ba laifi ba ne mutum ya kafa sharaɗi, za ka aure ni zan musulunta. Ba wai yana nufin ba ta musulunta ba dan Allah ba ne, ba haka ake nufi ba. Da haka ya halatta ka musuluntar da ita ka aure ta. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba ya je yaƙi ba, mata nawa ne ya aure su suna kafirai, ya musuluntar da su ya aure su? Sai ya ce ba dan Allah ba ne? Na'am.
Mai tambaya ta kusa da ƙarshe take cewa ita budurwa ce, bata wuce shekara 18 zuwa 19 ba, tana da wani saurayi da yake mutuwar santa, amma shi ta ce ba shi da buri da ya wuce ya rungume ta ya yi mata kiss.
Sahabbai ma duka.
Ta nuna masa hakan ba kyau kuma ba ta son hakan, amma ta ce tana son shi, ita ma yana son ta. Wai idan ta yi yunƙurin rabuwa da shi sai ya ta kuka, ya ce mata wallahi mutuwa zai yi.
Ƙarya yake, maƙaryacin banza kawai.
To sai ta ce
Kafin ka gama.
akwai wanda da gaske yake aurenta zai yi shi. To shine take cewa idan ta auri wannan na biyun wanda yake son nata, wai bata yaudare shi ba, don ba ta so Allah ya kama ta da cin amanar wani.
Yau wani cin amana, mufsidi, maɓarnaci, wani yaudara?
Ai wannan kamata ya maki falla da gudu ki guje shi. Mutumin da baya tsoron Allah, kullum idan ya zo wajenki sai ya yi saɓan Allah, ya taɓa jikinki ko ya rungume ki har ma ya sumbance ki. Wannan mutumin abokin zama ne? In kika aure shi ma haka zai je ya yi ta yi wa sauran mata. Ya kamata mata su gane wannan. Duk namijin da ya zo yake miki wannan ɗabi'ar fa kika yadda, to mayaudari ne, zai yaudare ki, kuma ko bayan ya aure ki in ba sa aka ci ba sai ya je yana yi wasu matan. Ai wannan ƙazami ne, ai wannan da shi zaki haɗa zuri'a wannan? Ki rabu da shi. Wancan wanda yake neman ki don Allah ɗin, wanda yake neman ki kin yadda saboda Allah auren ki zai yi. Ki ɓoye wannan zancen ki je ki aure shi, ki rabu da wannan banzan. Kar ki sake kula shi, ki goge wayarsa. In kuma ke ma ba wani munafurcin kike tattare da shi ba, dan na ji a tambayar kin ce wai ke ma kina mutuwar son sa. Imana za ki ce kina son shi saboda kuna barna ai. Kuna zuwa zance kuna barna. Yau ai yayi miki abin da daman za ki ji kina son sa. Soyayya ta banza, soyayya da ba ta Allah ba, soyayya saban Allah. Maza ku ji tsoron Allah da kuke bin mata gidajensu. Har namiji wai ya zo ya sa hannunsa ya rungume mace wai har ya sumbance ta. Kullum kuma ba wai abin nan wai an yi akan kuskure ba. Kuma wai ya zo yana yaudar saboda ya mai da kwakwalwarki ta majina, ya rena miki hankali, wai ya ce wai in baki aure shi ba zai mutu. Ya mutu sau 23 ma in ya ga dama. Don Allah in kika auri wancan mutumin ya mutu. Yana saban Allah, zaki taimake shi akan saban Allah? Ki gaya masa idan kana mutuwar suna ka daina sabawa Allah, ka daina taba jikina. Ke ma kuma kina take tsiyar ai ke da kika bashi haɗin kai ai.
Gaskiya.
Ko ba haka ba ne malam?
Ƙwarai kuwa.
Idan mace ba ta so wallahi ba za ta ba da haɗin kai ba. Ai yanzu a cikin fatawar ai ita ma ta yadda, ta yadda, ta yadda. Yanzu mijin